وصحابته أجمعين ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 20 ga watan Al-Muharram, shekara 1447, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, da daidai da 14, 15, 15 ga watan 8, watan 7, shekara 2025 miladiya, a wannan masallaci Masjidin Rahma, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalam Sayyidul Mursalin. In ba manta ba, darasin da ya gabata mun fara karatu cikin babi na 182, wanda yake magana kan abin da shafi istihbabu tahsini sautin da Qur'an, wanda ke magana cewa lalle ana son musulmi duk sanda zai karanta Alqur'ani ya koɗa muryarsa kuma ya rera shi Alqur'ani. Kar ya ta karanta Qur'ani kamar magana na zube haka, kar ya karanta Qur'ani kamar magana na hira. Qur'ani rera shi ake yi yadda ake rera waƙi, ta irin nashi tsaro salo na rerawa. Kuma ana son mutum ainihin ya kyautata muryarsa gurgudun hali wajen karanta Alkur'ani mai girma. Ci gaba da hadisin da malam ya kawo cikin wannan babi, za mu tashi kan hadisi na 1007 daidai, wanda shine na ainihin huɗu kenan a cikin babin, wanda a jerin babukan daga farkon littafi shine na 1007. Malam cewa an Abi Lubabata Bashir bin Abdul Mundir radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala: man lam yataghanna bil Qur'an falaysa minna. Rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyid. Ma'ana yataghanna yuhassinu sautahu bil Qur'an. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Lubaba mai suna Bashir dan Abdul Mundir, Allah ya ƙara masa yadda. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, man lam yataghanna bil Qur'ani, duk mutumin da ya zo karanta Qur'ani sai bai rera ba, falaysa minna, baya daga cikin mu, ba ma tare da shi. Ma'ana bai bi tsarin da muka bi ba, ya saki tsarin ko salon karatun Alkur'ani da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Shi Alkur'ani da manzon Allah ya zo da shi, rera shi ake wajen karatu, saboda haka aka ga annabi ya yi, haka Jibril ya karanta wa annabi, haka annabi ya karanta wa sahabbai, haka sahabbai suka yi ta karanta wa na bayansu. Qur'ani ba magana ce da ake yin ta ɗaya bayan ɗaya ba, ma'ana ake yin ta kamar hira ba, a'a, taganninta ake yi, rera ta ake yi. Annabi alaihi salatu wassalam don ya nuna mana wato yadda ake son Alkur'ani a rera shi, to lallai manzo Allah ce duk wanda bai rera Qur'ani ba to baya tare da mu, wanda duk bai kyautata karatun Alkur'ani ba. At-taghanni, malam Imam Nawawi ya fassara shi da cewa shine ma'anar yuhassinu sautahu bil Qur'an, kai iya iyawarka wajen kyautata sautinka, wajen koɗa muryanka, wajen mai karanta Alkur'ani mai girma. Wannan shine taganni. Wannan yake nuni ana son kyakkyawan sauti, ana son shi Qur'ani sanda zaka karanta shi kai iya iyawarka karanta shi da sauti mai daɗi iya iyawarka. Ma'ana yana daga cikin abin da zai taimaka da sauti mai daɗin ka karanta shi daidai. Da haka duk sanda ka koye shi kuma kake karanta shi, to insha Allah ta'ala zaka ga yana ba da sauti da ake buƙata, kuma ana jin daɗin wannan sauti da yake fita. Da haka Alkur'ani mai girma, kada ka zo kana alhamdu lillahi rabbil alamina arrahmani arrahimi maliki yawmiddini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A kar ka yaka ka rera alhamdulillahi rabbil alamin, ka rera da irin sautin da Allah ya baka. Kowa da irin sautin da Allah ya bashi, ko ba haka ba ne? To haka manzon Allah ya ce duk wanda bai rera Qur'ani ba falaysa minna, ba mu ba shi ba mu, ma'ana ba ma tare da shi.
Ma'ana ya saki layi na karatun Qur'ani irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗaura al'ummansa a kai. Wannan yana daga cikin hadisai da suke nuna shi Qur'ani irin sifar yadda ake karanta shi. Ba magana ce ta mutane ba, balle ka yi irin maganar mutum, magana ce ta Allah, kuma ga yadda Allah yake so in ana maimaita maganarsa a faɗi. Kuma akwai hikima wajen kareran, shi zai fi jan hankali, wajen kareran shi zai intibahin mai sauraren ka, mafu. Sannan kai kanka za ka fi jin Ƙur'anin kake karantawa, za ka fi samun tadabburi, saɓani in kana yin sa kamar sauran magana, kamar magana na zube. Za ka iya karanta shi magana na zube sai ka ji har ka gama baka tafiyantu ba. Amma in kana rera shi, to a lokacin sautin yana bugun zukatan masu sauraro, yana tasiri, kai ma kuma yana tasiri, yana haskaka kwakwalwarka, yana samo maka natsuwa, sai ya tattaro ma tunaninka gaba ɗaya, sai ya dawo kan abin da kake karantawa. Yanzu za ka ji kana karanta wata magana ce mai mahimmanci, amma sanda kake yin sa kamar maganin zube, ba za ka samu fa'idar da ya kamata mai karanta Qur'ani ya samu ba wato a lokacin. Haka hikimar wato rera shi da kuma kyautata muryarsa yayin karanta shi ya yi tasiri ga mai sauraren ka, sannan ya yi tasiri a zuciyarka kai kanka mai karatu. Kuma cin Alkur'ani mai girma yakan jawo wa mai karanta shi suku natsuwa, yakan jawo haske, yakan jawo abin nan wato kimtsuwa. To kakan samu kimtsuwa ne da natsuwa da tattaruwa na hankali yayin da kake rera Alkur'ani mai girma. Amma in baka rera shi sai ya zama kamar sauran magana kenan, bare tasiri sosai ba. Naka Alkur'ani rera shi ake yi a uwa, Allah taimake mu. Wani Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala li nabi qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam اقرأ علي القرآن، فقلت يا رسول الله أقرأ عليك وعليك أنزل؟ قال إني أحب أن أسمعه من غيري، فقرأت عليه سورة النساء حتى جئت إلى هذه الآية: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا؟ قال حسبك الآن. فالتفت فإذا عيناه تذرفان. متفق عليه. وانا حديثي أروتو shi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wata ran manzon Allah ya ce da ni, in ji Abdullahi dan Mas'ud, annabi ya kira shi ya ce masa ya Abdullah iqra alayya alquran, ka karanta mini alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud abu sai bashi mamaki, magana ta mai girma, ya ce ya Rasulullah, fa qultu ya Rasulullah, shi da kansa ya ce sai na ce ya Rasul, ya manzon Allah, a aqra'u alayka wa alayka unzil, yau kuma ni ne zan karanta maka Qur'ani alhali kai aka saukarwa Qur'anin, kai aka saukarwa shi, ka ji shi daga bakin Jibril. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce qala, sai ya ce da ni, in ji shi Abdullahi dan Mas'ud, annabi ya ce masa inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Kwarai ko Abdullahi, na ce ka karanta min saboda in sa ina son in ji sautin shi Qur'ani daga wani na. Sanda nake karatu ina ji, amma yanzu ina son in ji wani na karanta shi. Yanzu ga munan ana tsaye, ina son ka karanta min Alqur'ani ni kuma in saurara. Sallallahu alaihi wasallam. Kun gane wannan jama'a? Annabi ce Abdullahi dan Mas'ud ya karanta shi ko ya saurara. Wannan abu sai Qur'ani ko? Wato shi Qur'ani wannan maganar kadai ta ishe ka ka gane sanda kake karanta shi mai sauraren ka ya fi jin garɗinsa da more fa'idodi da tadabburi. Kun gane magana? Sanda kake sauraren mai karatun Qur'ani, to kai mai sauraren muddin sauraren kake yi mai kyau, ba ka raba hankali ba. Tunda Allah ya gaya mana ma ja'ala al-shirk min qalbayni fi jawfihi, ba wai kana saurare kana sauraren wani abu ba, ko kana saurare kana surutu ba, Qur'ani kake saurare. To insha Allah sai ka fi mai karatu tadabburi, sai ka fi mai karatu jin gardin shi Qur'ani. Mafhum? Saboda shi mai karatu sanda yake karantawa, yanzu ka kaddara kuna bin liman, liman yana sallah, sanda yake karatu ya karanta Fatiha, in ya ɗauko sura ko ayoyi da yake karanta su, ku mamu da aka umurce ku ku yi shiru ku yi tadabburi da karatun da yake yi, kun fi shi tadabburi a lokacin. Me yasa? Saboda shi kwakwalwarsa tana ta ƙoƙarin jona ayoyi kada ya tsallaka wata aya. Sanda duk ya karanta aya, kwakwalwarsa na hararo masa ta gaban, ba wai maganar tadabburin ayan ba galibi ake yi. Mun fahimta a sanda shi yake karatu. Amma kai mai saurare fa ba ruwanka da tuna wace aya za ta biyo, a'a, sauti da ayan da ake karantawa akan hankalinka da zuciyarka yake, sai ka fi shi tadabburi, ka fi shi jin daɗin wannan karatu. Shi yana ƙoƙarin kada haddin ta rikici, Yana ƙoƙarin kada ya tsallaka ko ya ainihin gayyara ko ya koma wata suran bai sani ba, saboda akwai wasu ayoyi mutashabihat. Mun fahimta, a su kama da juna. To irin wannan hankalinsa na kan yayi ƙoƙari ya karanta inda yake daidai. A san da yake ƙoƙari ya karanta inda yake daidai, kai kuma kana cin moriya da gajiya sauraron sautin da ke fita daga bakinsa, sai ka fi shi tadabburi, ka fi shi wato fa'idantuwa da wannan karatu da yake yi. Haka shi sa manzon Allah sai ce wa Abdullahi dan Mas'ud wato ya karanta masa Alqur'ani mai girma. Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa qara'tu alaihi suratan nisa, sai ya kamo suratul nisa ya kama karatu, yana ta karatu, yana ta karatu suratul nisa. Ya ce hatta jitu ila hadhihi al-aya, sanda na zo kan wannan aya, yanda ya karanta aya har 40, kan wannan na 41 ya zo faɗin Allah fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin, ya halin mutane zai kasance yayin da muka zo da kowace al'umma bi shahidin, da mai shaidanta, waji'na bika ala ha'ula'i shahida, muka zo da kai ya rasulullah kana mai shaidan wa'annan, ya lamari ko halin mutane zai kasance a wannan lokaci? Akwai abun tsoro ko akwai tashin hankali a lokacin da za a ce wato kiyama ta tsaya. Allah ya faɗa kowane annabi, wato kowace al'umma za ta zo da mai mata shaida. Yau mai du'a kullu ummatin, yawwa, kowace al'umma za a kira su da mai musu shaida. Fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahidan yawma idin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ard wala yaktumuna Allah hadith. Rana ne na tashin hankali, rana ne na firgici, rana ne da kowa yake ta kansa, rana ce da idan aka zo bayan an yi sahu, mala'iku sun, aljanu sun kewaye su, ɗan adam, mala'iku sun kewaye su, dabbobi na senta, an musu ainihin sakayya tsakankanin su, an ce su zama ƙasa. Tawaddu alladhina kafaru law tusawwa bihim al-ard, su ma kafirai wanda ba su je da aikin kirki ba, ba su je lahira da imani ba, za su yi burin ina su ma law tusawwa bihim al-ard, da ƙasa za ta ainihin wato haɗe su zama ƙasa yadda wato ainihin dabbobi suka zama ƙasa. Kaga ba zai yi ba. Allah ta'ala ce wa yaqulu kafiru ya laitani kuntu turaba. A ranar zaka ji kafiri na cewa kai tona, ina ma ni ma in zama ƙasa mana, ba hanya. To a ranar duk wanda yake da sinki sinkin zunubai, lalle yana da sinki sinkin tashin hankali, yana da manya manyan wato firgici da tashin hankali. Sai Ubangiji ta'ala ya faɗa wannan aya, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Abdullahi dan Mas'ud ya zo kan wannan ayan. Kar mu manta, annabi shi yanzu saurare yake yi, tadabburi yake yi da ayoyin. Tun a wannan ranar da tashin hankalin da ke ciki, ashe annabi ya idanunsa sun cika da kwalla, ya jika gemunsa, yana ta kuka. Abdullahi ya ce da waigawa nake da wahala, da na zo kan wannan ayan, annabi sai ya ce da shi hasbukal an, hasbukal an, ya isa, ya isa, ya isa. Annabi ya ce masa ya isa. Ya ce waigawa duba fuskar manzon Allah da yayi, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idanunsa sun cika da hawaye, ya jika gemunsa, yana ta kuka, wato ainihin saboda tuna wannan abun da zai faru a wannan rana na tashin kiyama. Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cikan tadabburi yana samuwa musamman a wurin mai saurare fiye da mai karatu. Mun gane wannan jama'a. Ya tabbata ran tashin kiyama annabawa suna shaida, malaman wannan al'umma za su yi shaida da al'umma kanta, al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar da Allah wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah ya sanya mu ummatan wasatan, al'umma matsakaiciya, kuka ce al'umma adila, don mu zama wato ainihin masu shaida kan annabawa da al'ummatansu. Mu za mu ba da shaida tun annabi Nuhu, farkon annabawa mursalai, ko har ƙarshen annabawa mursalai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu dai al'ummar manzon Allah za mu ba da shaidar dukkaninsu sun kawo sako. Haka ne ko ba haka ba? Ai mun shaida, alqur'ani ya gaya mana Allah ya turo annabawan nan gaba ɗayan su, ya ba su littafai, wasu ya gaya mana su da a tafsilance da suna kansu da littafansu, ko wasu kuma bai gaya mana su ba, ya ba su a dunkule. Annabi kansa Allah ya ce masa minhum man qasasnahum alayka wa minhum man lam naqsushum alayk. Da aka za mu ba da shaida Jumlatan wa tafsilan ga annabawa da al'ummatansu. Misali, mu zo Annabi Musa alaihi salam, za mu ba da shaidar ya ida manzanci. Qur'ani ya gaya mana ya zo da manzanci, ya zo da aikin Allah, ya zo da littafi mai suna At-Taura, ya kira jama'arsa Banu Isra'ila akai. Za mu ba da shaidar haka. Za mu ba da shaidar Annabi Isa alaihi salam ya zo wa ainihin Banu Isra'il da Injila, ya kira al'ummarsa akai. Za mu ba da shaida akan haka. Za mu ba da shaidar Annabi Muhammad ya ainihin ida manzanci. Don annabi sai da bai bar duniya ba sai da ya shaidar wa al'ummar duniya, kuma suka ce sun shaida ya isa. A ranar Arfa, hudubarsa ta ƙarshe da ya yi a Arfa, da ya yi bayani, ya yi bayani, bayan ya yi wasici sai ya ce, ala hal ballagt, shin na isar da saƙo? Duk wanda suke nan suke jin manzon Allah ce, na'am ya rasulullah, tabbas ya rasulullah ka isar, ka ida saƙo, ka ida saƙo. Mun fahimta, ka ida saƙo. Don haka sai Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga ce, Allahumma shahad, Allah ka shaida, gashi nan bayinka da ka turo ni gunsu da saƙonka na isar musu, sun karɓa sun ji, gashi sun shaida na isar musu. Annabi yana faɗa ka har sau uku, ala hal ballag, in sun ce eh, ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Da haka ranar tashin kiyama babu wata rana da mutum zai gani mai tashin hankali irin ta, babu ta. Mutuwa bai kai ta tashin hankali ba, shiga kabari bai kai ranar tashin kiyama tashin hankali ba, tambayan kabari bai kai ranar tashin kiyama tashin hankali ba, musamman ga wanda bai je da sa'a ba. Allah ka samu tafi da sa'a. Allah ta'ala ka ainihin kyautata ƙarshen mu. Da haka Abdullahi dan Mas'ud ce da ya zo wannan ƙarshen ayan, manzon Allah ya ce masa wato ainihin hasbukal an, hasbukal an, ya isa, ya isa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce falta faltu fa iza ainahu tazrifan, tana waiwaya sai ga manzon Allah idanunsa cike da kwalla, yana zubar da hawaye, ya jika gemunsa saboda tuna wannan rana din. To ya ɗan uwa, haka ake so sanda muke sauraron Qur'ani mu kasance. To yanzu kai da baka jin fassarar Alqur'ani mai girma, zaka samu wannan romo? Zai wahala ko in dai baka jin ma'anan. Shi yasa kai ƙoƙari kar kai ta karatun Qur'ani ka haddace Qur'ani kawai zalla baka san ma'anan ba, abu da yawa sai ya kubuce maka. Yadda kai ka haddace izu 1 ko izu 2 ko izu 3 ko 5, yi ƙoƙari ka san ma'anan wannan ko izu 1 ko izu 2. Wannan shine tsarin haddan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su fa in mutum ya haddace aya sai ya yi ƙoƙari ya san ma'ananta. Kaga balarabe ne, in tana da ƙarin bayani zai ƙoƙari ya sani, ya san shi hukunce hukunce da take ɗauke da shi. Mun fahimta? Ya san me take karantarwa. In ayan hani ne, ya san me take hani a kai. In ta umarni ce, ya san me wani umarni take yi. In ta wata doka ce, ya san wani doka take bayani a kai kafin ya wuce gaba. Saɓanin madatanmu na yau, a zamanin sahabbai da salaf, in an ce ƙare, in an ce mahaddaci, makaranci, to fa mahaddaci ne, mafassari ne, sannan kuma wanda ya san shari'a ne, ma'ana ya san shari'a, ya san abin da duk dokokin da wannan Qur'ani ke ɗauke, ayoyin suke ɗauke da shi. Saɓanin mahaddatan mu na yanzu ko mutum zai iya ya haddace daga Bakara har Nasi, ya rubuta a ka, mun fahimta, amma kuma bai san ma'anan daga sabbi zuwa Nasi ba. A'a, ya alarama da yawa ya kuce maka. Za ka yi ta karanta Qur'ani baka tasirantu da shi ba. Sai kai ta karanta Qur'ani da an ganka bara a ga alaman ma da bara ga alaman mahaddaci ba, bara a ga alaman akhlaq na Qur'ani tare da kai ba, saboda karatun kawai kake ɗauke da shi, babu ma'anar, babu ilimi a ciki. Mun fahimta? Allah ya dacar da mu. Da haka in kai ƙoƙari ka haddace wani wuri, kai ƙoƙari ka san ma'ana, yana da daɗi ƙwarar gaske. Za ka fi jin daɗin Alƙur'ani mai girma. Annabi alaihi salatu wassalam, mu duba ne sallallahu jin abin da ke faruwa da abin da zai faru ran tashin kiyama, sai sa idanunsa suka cika da ƙwallon. Ta haka Qur'ani yake. Idan ka riga ka tasirantu da shi, wallahi kana jin maganan Allah, kana jin magana, ba za ka san sanda za ka yi hawayen ba, ko ba za ka san sanda za ka manta inda kake ba, sai ka tafi wata duniya daban. Gangan jikinka ne kenan, amma duk hankalinka na hararo abin da zai faru, na hararo abin da ake faɗi a cikin me waɗannan ayoyin Alƙur'ani mai girma. Irin wannan shi ke tafi da baƙin ciki ga mai karanta Qur'ani. Irin wannan shi ke ba da lada cikakkiya ga mai karanta Alƙur'ani, wanda manzo Allah ce in ka karanta harafi guda kana da lada 10 a kai.
Mafhum? Saboda ka karanta daidai, ka san ma'anan, ka yi tadabburi, ka yi lura kenan, ka tasirantu, kuma za ka yi ƙoƙari ka kiyaye ma'ana wajen aikata kuma. Allah ya tabbatar da mu. Wannan hadisi shine hadisi na ƙarshe da malam ya kawo cikin wannan babi. Sai babi na gaba, malam ya ce babu has ala suwari wal ayatil makhsusa, babi da zai magana akan ainihin zaburar da mutane wajen karanta wasu ayoyi na musamman da kuma wasu surori na musamman a cikin Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani gaba ɗayansa mai falala ne, mai daraja ne, daga fatihansa ko bakaransa har nasi, duk inda ka karanta ka alkhairi mai shirya ce. To musamman kuma a ciki ɗin akwai surori na musamman wanda su sun fi falala kan sauran. A cikin surorin akwai ayoyi na musamman wanda Allah fifita falalarsu da darajarsu akan sauran. Mun fahimci wannan? To da irin wannan za mu gane ainihin alkhairin Alƙur'ani mai girma. Karanta musamman keɓantattun ayoyi da kuma keɓantattun surori don darajarsu abu ne abun so, abu ne da shari'a ta yi umarni da shi. Mafu misali a dunkule kafin mu shiga babin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalan baƙara ita kaɗai, ko ya ce baƙaran nan in duk inda ake karanta ta aljanu suna gudu su yi nesa da wurin. Baƙara duk inda gidan da ake yawan karanta ta, to ba gurin zaman aljanu ba ne, takan zama garkuwa da ainihin sulke na ƙarfe daga ahalin wannan gida da ake yawan karanta baƙara a cikinta. Idan gidanka ana yawan samun buge-buge, irin wasu hassasat da baka ganewa, da dare ka ji ana kaman tafiya ko surutai, ko ka ji ana buge-buge, ko ka ji ana wasu wato sanda-sanda, yi ƙoƙari ka yawan ta karanta baƙara ka gani, wallahi za ka nemi abun ka rasa. In ana yawan matsaloli a cikin gidanka, magance matsalolin da yawan ta karanta baƙara a cikin gidanka. Sannan manzo Allah ya faɗi falalan baƙara da Ali Imrana. Annabi ya ce baƙara da Ali Imrana, shi yasa ake kiransu zahrawai ne. Mun fahimta? Surori na guda biyu, annabi ya ce ran tashin kiyama duk mai yawan ta karanta su za su zo suna escort ɗin ran tashin kiyama. Ɗaya na ta gaba, ɗaya na ta baya, ba mala'ikan da zai tare ka, ba wani abu da zai tare ka, sai kun je gaban Allah. Su ce ya Allah, wannan bawan naka mun hana shi bacci, yana ta karanta mu, muna neman ka cece shi. Kuna ga akwai wanda bakara da dan Ali Imran za su nemi ceton sa Allah ya hana? Sai jama'a, annabi ce sai su ceci mutum, sai su yi aljanna da shi, ba za su barka ba sai sun tabbatar ka shiga aljanna. Mun fahimci wannan? Sannan annabi ya faɗi falalan wato sab'u tiwal, surori guda bakwai mafiya tsayi a cikin Alkur'ani mai girma, da Bakara da Ali Imran suna ciki, Nisa'i, sannan Ma'ida, An'am ko A'raf, ka tsallaka Anfal da Tauba, kamar da malamai mafiya suka faɗi, Yunus, wanda su ne sab'u tiwal. Annabi ce duk wanda ya haddace waɗannan surori guda bakwai dogaye ya kuma san ma'anansu, annabi ce fa huwa hibr, ya zama babban malami. Saboda alkhairi in ka haddace su ka san ma'anansu, to lalle ba ta inda za a kwankwasa ka a ji babu. A'a, ka riga ka zama gan a addininka, a ɗabi'unka, a aƙidarka, a duk mu'amalarka ka samu mafita, ka samu madogara, a ibadarka ka samu mafita inda ka haddace su, in ji wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga falalan karanta misali suratul Kahfi, musamman ran Juma'a, annabi ya faɗi ko. Ga falalan karanta suratul Mulk, su iza waqatul waqi'a, suratul Waqi'a. Ga mu koma baya, falalan karanta ita Fatiha ɗin gurungun, ban fara ta ba don da ita hadisi ya fara. Mun fahimta? To irin waɗannan surori, mu koma ayoyi irin Ayatul Kursi, keɓantattun ayoyi ko, sannan irin karanta Amanar Rasul, Ayatul Kursi takan zama maka garkuwa. Annabi ya ce ba mutumin da zai karanta Ayatul Kursi a bayan kowace sallah face aljanna ce makomansa, abin da zai shiga aljanna sai mutuwa, mana aljanna sai ta wajaba a kansa. Mutum duk bayan sallan farilla in an gidar cikin askar da kake kakan karanta Ayatul Kursi ɗin nan zuwa ƙarshen ta, to insha Allah abin da yasa baka shiga aljanna ba, baka mutu ba. Muna tsoron mutuwa ko? Muna kuma son me? Kuma wallahi ba za a shiga ba sai an to ashe kawai kar mu tsaya batun mutuwa, dole za mu mutu, mu tsaya mu yi me?
Mu yi aiki. Ga falalan karanta amanar rasul, annabi ya faɗa, duk mutumin da ya karanta su da daddare ka fita sun isan maka, za su yi gadin ka, za su kare ka, za su ɗaga darajanka. Allah zai sa a dalilin karanta su da kai Allah ya wakilta mala'ika a kanka, ya ta ce maka duk sanda ka motsa ya ce Allah ka mai rahama, Allah ka jin kansa. Musamman ka haɗa da alwala ka karanta wannan amanar rasul zuwa ƙarshe. Ga sunan da yawa waɗanda annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi, wannan misali muka yi. Kuma duk mutumin da yake dagewa ya haddace irin waɗannan surori, ya haddace irin waɗannan ayoyi, to a je a zo watakila in yana da rabo sai ya haddace Qur'ani duka. Bari in ba misali a nan kusa. Akwai ɗaya daga cikin malamai na, malamin mu yana yawan zuwa nan wani lokaci, Malam Mamman Nasir. Yawa kun san shi ko? Ko bai kai sati ba ya zo nan. Yana karantar da mu a FC Yola, baran manta ba, ina zaune a gabana wani mai tambaya, malam ya kai ka haddace Qur'ani? Mahaddaci ne, kuna ganin sa dattijo ne, mahaddacin Qur'ani ne. Mamman Nasir da yake zuwa nan, Sheikh Mamman Nasir, wasu cikin ɗaliban ɗan uwan suke tambaya sa, malam ya kai ka haddace Qur'ani, wani salo ka bi? Sai ce gaskiya shi bai san sanda ya gama da Qur'ani ba, don shi ya fara ne da irin waɗannan surori. Ya karanta hadisin falalan Bakara ya haddace, hadisin falalan Ali Imran, irin wannan ya haddace, ya haddace Kafi, ya haddace wancan. Da haka sai ya ga ai duk ɗan space da ya bari, bari ya ciki. A haka yake ciccikewa, yake ciccikewa, kan ya ankara kawai sai ya ga ko ina yana ɗauko. Bayanin da yake ne, ka tambaye shi, misali ne in ya zo ka ɗan ja shi zai ma bayani. Mutum ne mai simple wanda kake gani shi zai ma bayani. Shi bayanin nan da bakinsa ban manta ba, shekara ko 15 ne wuce ko kusa da haka. Da haka in kana karanta irin waɗannan sai ka ga Allah ya taimake ka, ka zama sahibul Qur'an. Da ake annabi ana ta cewa Allah ka samu cikin ahlul Qur'ani wa khassatu. Ahlul Qur'ani wa khassatu ba dole sai ka haddace duka ba fa. Duk wanda yake lizantar Qur'ani kullum, yana karanta Qur'ani kullum safe da yamma, yana kaunan Qur'anin, yayi ta'ahudi da Qur'anin, to gobe za su tashi tare ran tashin kiyama. Allah ya taimake mu. Malam ce babul hasi fi suwari wal ayati maksusa, babin da zai magana kan wato zaburar da musulmai wajen karanta surori na musamman keɓantattu da falala da ayoyi na musamman wanda shari'a ta keɓance da falala akan sauran. Hadisi na farko, an Abi Sa'id Rafi' bin Mu'alli radiyallahu an qala qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala u'allimuka a'zama suratan fil Qur'an qabla an takhruja min al-masjid? Fa akhadha bi yadi falamma aradna an nakhruja qultu ya Rasul Allah innaka qulta la u'allimanaka a'zama suratin fil Qur'an. Qala alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab'ul mathani wal Qur'anul azim alladhi utituhu. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Sa'id mai suna Rafi bin Mu'alla, Mu'alla haka sunan yake, bin Mu'alla, mafhum? Yake ci Allah ya kara masa yadda, qala ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce da ni, inji shi Abi Sa'id din, asalin wato a kunyarsa kenan, sunansa shine Rafi bin Mu'alla. Rafi ya ce wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, suna cikin masallaci, ya ce ya Rafi, ala u'allimuka azama suratan fil Qur'an qabla an nakhruja min al-masjid? Shin kana son, shine ma'anar magana, mu kula da fassara, shin kana son in koya maka ko mu sanar da kai mafi girman sura cikin surorin Alqur'ani kan mu fita masallacin nan? Mun fahimta? Wato yana riƙe da shi ne, suna tafiya, kafin su je bakin ƙofa su fita, annabi ya tambaye shi, kana son in gaya maka sura mafi girma, mafi daraja, mafi falala a cikin surorin Alqur'ani kan mu fita daga masallaci? Fa akaza biyadi, ya ce sai annabi ya damƙe hannuna, ya riƙe hannuna ya kama. Muna tafiya, ana wani bayanin daban. Shi dai Rafi ya amsa ya ce eh ya Rasulullah. To annabi sai bai jona bayani ba, sai ya ci gaba da kuma yi masa wani bayani. Suna tattakawa, suna ƙoƙarin zuwa bakin ƙofar masallaci, shi Rafi'u ya kahu ya san wace sura ce, kuma annabi ya bashi layi ko ya zarfu makani, ya ce masa kan su fita masallaci. To zai da har su fita bai ji wannan suran ba, za ka ankare yake. Mun fahimta? Yanzu kamar mu ne, Alhaji ya ce maka yawa ne ko wani ɗan ma transfer 100,000 ne, ka manta? Eh, mu a yanzu na yi mana misali da yanzu mun fi son mun fi manta, ba ma manta matsalan kuɗi, ko ba ka ba ne ba? Abin da ya shafi kuɗi ba mu cika mantawa ba.
To fa'idar ta fi haka, ta fi a baka kuɗin. Shi yasa shi ya kabu ya san wannan suran wace sura ce wannan, wanda ta fi girma, ta fi falala, ta fi matsayi cikin surorin Alkur'ani. Daka falamma aradana an nakhruja, abin da Rafi ya ce, da muka kusan fita sai na ce, qultu ya Rasulullah, innaka qulta law anni mannaka a'zama suratin fil Qur'an. Ya Rasulullah, tuni nake yi, ka ce zaka sanar da ni sura mafi girma a cikin Alkur'ani, kar mu fita baka sanar da ni ba. Kala, annabi ce ƙwarai ko, suran ita ce alhamdulillahi rabbil alamin. Shi Rafi bai zaman ita bace, ya zama wata sura ce daban. Sai aka ce masa ita ce alhamdulillahi rabbil alamin, wannan dai surar da ake buɗe Alqur'ani da ita, mai farawa da alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim, Fatiha kenan ko. Annabi ce to ka jira fi wannan suran ta haɗa daraja da yawa, don mace hiya sab'ul masani, ita ce sab'ul masani da Allah ya bani. Wa laqad atinaka sab'an minal masani wal qur'an al azim. Sab'ul masani din shine me wannan, wal qur'anul azim din shine wannan allazi utitu, wanda aka bani abun karantawa mai girma, Fatiha kenan. Ana kiranta sab'ul masani saboda an wajabta karanta ta kowace raka ta sallah. Duk musulmi ba sallan da zai yi ta sallah ta nafila ko ta farilla ba Fatiha sallan ta karɓu. Ba wata sallan da za ka yi ta ba Fatiha ta karɓu. Mun fahimta? Ta farilla ce ko ta nafila? Mun fahimci wannan jama'a? Ta farilla ce ko ta nafila? Sai aka kira ta sab'u minal masani kenan, bakwai abun biyan tawa. Sab'u minal masani ana nufin ayoyi guda bakwai. Da wannan malamai suka tafi ittifaqin shi Fatiha, abun nan Fatiha bismillah baya cikin me ayoyinta. Mun fahimta? Ayoyinta bakwai ɗin nan ne. Wasu a wurin ghairil maghdubi alaihim sai suka raba, suka sa aya, wala dallin suka sa aya, suka ce takwas. Wasu suka hada shi suka je dai yana nan a bakwai ɗinsa. Mun fahimta? Wannan malaman tajwidi da malaman tafsirai su sun yi bayani akai. A taƙaice Fatiha tana da falala mai girma. Fatiha sura ce wacce duk Qur'ani waraka ne, amma Fatiha tana da wani irin falala ta musamman. Ba abin da zaka karanta Fatiha a kansa da niyyar abu face Allah ya biya ma buƙata. Mun gane wannan jama'a? Idan ciwon kai ke damunka, da ta wuri ko baka riƙe wancan zikiri na addu'an ciwo ba, karanta Fatiha da ikhlasi da yaqini, don su ne sharuɗan da ke sa muke rasa biyan buƙata. Muna addu'a da shakka, muna addu'a anya abu zai yi ko ba zai yi ba, a'a zai yi ko ba zai yi ba, wannan a maganin gargajiya da kake ta yi, a maganin bature je kake ta yi ko magani sunansa dama. Amma shi Qur'ani, annabi alaihi salatu wasallam ce ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. In zaka roki Allah ka ambaci sunan Allah, ka yi da yaqinin Allah ya amsa, to sai Allah ya amsa, sai buƙata ta biya. Duk abin da ke damu ka, in talauci dame ka da yawa, karanta Fatiha ka gaya wa Allah. Ba ma yi, yaqinin ya mana karanci, ikhlasin ya mana karanci, muke wahala. Annabi ya aika wasu sahabbai wata sariya, a hanyar su ta dawowa guzuri ya kare musu, sai suka sauka a wani kabila, wasu wani ƙauye, wani gari. Sai suka nemi mutane wannan garin su yi diyafansu, ma'ana su ɗan taimaka musu da abin da za su ci ko da kaɗan ne a matsayin baƙi. Sai suka ƙi, saboda kafurai ne, ba ruwansu, suna ga waɗannan kuma musulmai ne, suna da labarin su. Sai suka bar gari suka je can gefe suka yada zango. Suna kwance, Allah sai kawo jarabawa, kunama sai ta harbi sarkin garin ko mai anguwansu ko dagacinsu, shugabansu a taƙaice. Kuma abin mamaki, zafin harbin sai ya wuce duk wani harbin da aka saba kunama na yi, don sarkin sai tuma yake yana faɗuwa ana dannewa akan harbin kunama. Ya rikice, a kira wannan boka, a kira wannan mai magani, a kira wancan mai tsafi, duk jike-jike an yi, sarki fa ya gagara warkewa akan harbin kunama. Sai aka yi shawari haka, to a je kun bakin da suka zo da yamman nan mana, watakila Allah bashi akwai wani wanda ya san wani abu akan wannan matsala. Aka je aka ce to ko baki eh, to ga matsala da ya samu shugabanmu, ko a cikin ku akwai mai karatu ko mai wasu addu'o'i da zai yi wa shugabanmu addu'a ya warke. Sharaf wani sa shugaban tafiya ya ce ƙwarai kuwa akwai, amma sai kun biya mu. Me za mu biya? Awaki da tumaki kun ku ba mu, to nama ma za mu ci, mun nemi kubza ɗazu ko eh bushashiyar masa an ki, to mu sai an ba mu dabba, nama za mu ci, za a biya mu da dabbobi. Suka ce za mu biya. Ka duba yaƙini na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san da ya je me yayi? Me ya faru? Kaza ne, ina wurin? Ya kama wurin, Fatiha kaɗai ya karanta.
Bismillah Fatiha kaɗai ya karanta, sai wannan sarki cikin ɗan saƙon kuni na karanta Fatiha sai gashi ya miƙe ya yi tsaf, yana haɗa zufa, yana ƙuri da ido, ya warke, ya samu lafiya. Fatiha. Dole su cika alƙawari ko? Aka kori dabbobi, aka ce to gashi alƙawarin da aka yi, aka ba su. Kaga yanzu ba maganan ma masa ba ko wani abu. To amma da suka koma masauki sai suka ce kai, wannan abu fa kar mu je mu ci haram, mu daure mu jimre, mu bari sai mun koma, in annabi ya halatta mu ci sai mu ci. Ku duba sahabban manzon Allah jama'a, ba fa bokanci suka yi ba, alqur'ani suka karanta, amma tunda ba san hukuncin haka a addini ba, ba sa yi. Sun bi ka'idar Allah, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha bima ta'malun. Kada Allah bai ce ba ku yi, kada manzon Allah bai ce ba ku yi, duk abin da za ku yi kan ku yi, ku tabbatar Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Shine fa ka'idar mu, kuma muke saba sai muke shan wahala. Sai suka tattara waɗannan dabbobi da aka koma Madina, suka ce ya Rasulullahi, kaji kaji ga abin da ya faru tsakanin mu da kauye kaza, gashi kuma abin da ya faru a ƙarshe, shugaban su ga abin da ya same shi, mun je an masa addu'a, ga abin da muka karanta masa Fatiha kuma sai ya warke, kuma ga dabbobin mun zo da su, muka ji tsoron kar mu ci kuma bai halatta ba. Annabi alaihi salam sai ya tambayi wannan jagoran ya ce wa ma adraka annaha ruqya? Kai amma kan nan kana da mamaki, wa ya sanar da kai cewa ana addu'a a tofa da ita Fatiha nan? Wato annabi ya tabbatar da ita Fatiha, Fatiha ce ta me biyan bukatu, ta neman biyan bukatu. Sai annabi ya ce to idribu liya sahaman, in kun je rabo ni ma a raba da ni dabbobin, wato ku ci kuma ku raba da ni, ku saka suna ni ma a ciki, wato halal ne kenan ku. Mun gane maganar jama'a. Malamai suka ce annabi ya yaka don su ci hani an bari da daɗin rai, kar ma su ji wani shakka, kar ma su ji wani kokonto cikin cin irin wannan halal ne ya halatta su ci. Da haka Fatiha in ana gaya maka alkhairinta da falalanta za ka sha mamaki. Allah ya ba mu duk waraka yana cikin Alƙur'ani nan jama'a. Duk wani yayi damuwa yana cikin Ƙur'anin nan. Duk wata matsala maganinta yana cikin ina? Alƙur'ani mai girma. Wallahi mu rungumi Alƙur'ani sai mu samu sauƙin duniya da lahira. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. A oh yawwa, da saura ko? Ya to ainihin wannan nake ta kallo har tabbas saura na yawwa, muna da sauran mintuna ko lokacin ya shiga da 40 da bari mu ƙara hadisi da yake ne don yana shiga da kusan da 45 ne. Mun fahimci wannan jama'a. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fi qul huwallahu ahad innaha ta'dilu thuluth alquran, rawahu Muslim. Hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce qul huwallahu ahad, wannan qul huwa suratul ikhlas, annabi alaihi na mun yi tsalle. Na'am, wai wai wai, tsalle ma da yawa. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala qul huwallahu ahad, har yanzu dai ita ce ko, wallazi nafsi bi yadihi innaha la ta'dilu thuluth al-Qur'an. Wa fi riwayatin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li ashabihi ayajizu ahadukum an yaqra bi thuluth al-Qur'an fi kulli layla fi laylatin, fashaqqa dhalika alaihim wa qalu ayyuna yutiqu dhalika ya Rasulullah, faqala qul huwallahu ahad Allahu samad thuluth al-Qur'an, rawahu al-Bukhari. Hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kul huwa fi qul huwallahu ahad, dangane da qul huwallahu ahad, annabi sai da ya rantsi wannan sura ta Ikhlas, annabi yadda ya rantsi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda raina ke hannunsa, na rantsi da Allah da ke busan numfashi. Manzon Allah ya ce inna hala ta'dilu thuluthal qur'an, wallahi wannan suran in ka karanta ta za a baka ladan ka karanta kashi ɗaya cikin ukun Alqur'ani mai girma. Ka samu karanci ko baka samu ba? Wani salatin fa da za a ce yayi 600,000, idan ka samu dalili na Qur'ani? Amma wannan akwai hujja, annabi sai da ya rantsa, kuma hadisi ne sahihi. Annabi ya ce karanta qul huwa in ka yi ta da kyau da ikhlasi za a baka ka karanta ladan ka karanta izu 20. Don Allah qul huwa minti na zai ɗauke ka? Aya 4 ne ai ko? Zai ɗauke ka minti 5, minti 3, 4, ɗaya ma yayi yawa, minti 1 ma yayi yawa.
Duk yadda zaka karanta ta a hankali, minti 1 ma yayi yawa, ba za ka ci sakan 30 ba, 60 ba, ko ba haka ba? Amma annabi sai da ya da Allah iya rantsuwa kenan ko? Annabi in ya ce wallazi nafsi biyadihi in ba ne, malamai suka ce maganar da zai faɗa fa manzo Allah duk maganganunsa ba ainihin wacce take ta yasarwa, amma in ya rantse to lalle ka samu maganar tana da ƙarin muhimmanci. Annabi sai da ya rantse ce na rantse da Allah mai busan numfashi, kul huwa falalanta darajanta na daidai da darajar sulufin alqur'ani mai girma. Sai annabi ya ce a wata ruwaya, wa fi ruwayatin anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li ashabihi, a wata ruwaya annabi cewa sahabbansa yayi, aya jazu ahadukum, yanzu ɗayan ku zai gagara, yanzu zai gagari ɗayan ku an ya qara bi sulusul qur'ani fi lailatin, a dare tsawon awa 10 ko ƙasa da haka ko kusa da haka, mutum ya karanta kashi ɗaya cikin ukun alqur'ani, yanzu ɗayan ku ba zai iya ba. Annabi da ya faɗi wannan sai sahabbai suka ga karanta izu 20 kullum dare abu ne mai wahala, ko ba mai wahala ba ne? Kowa zai iya izu 20 kullum dare sai ka karanta kan ka kwanta. Izu 20 ai ba ƙaramin aiki ba ne, ko da ma da shi ne akalla watakila da ke ka awa 4 ko 5, ko watakila inda za ka karanta shi mai kyau izu 20, ka kaddara duk izu 5 a izu awa 1 in kana sauri kenan, kana hadari, izu 5 awa 1, izu 5 awa 1, sai kai awa nawa? Awa 4 akalla. Mafhum? Kuma a ce to kullum dare akwai wahala ko babu? Sahabbai da manzon Allah ya faɗi wannan fashaqqa zalika alaihim, sai abun ya musu wahala, ya musu nauyi. Faqa wa qalu, sai suka ce ya rasulullah, ayyuna yuqimu zalika ya rasulullah, wa zai iya wannan ya manzon Allah? Kullum izu 20 wa zai iya? Faqala, sai annabi ya ce ai ba haka maganar take ba. Qul huwallahu ahad, kun ga qul huwallahu ahad Allahu samad innan thuluthul qur'an, karanta waɗannan ayoyi na wannan sura mai albarka guda huɗu yana daidai da kashi ɗaya cikin alqur'ani, abun nan kashi ɗaya na alqur'ani cikin ukun alqur'ani mai girma. Wannan yana nuna mana falalan me suratul ikhlas, karanta abun nan qul huwa. A kullum in ka karanta qul huwa guda sau uku kafa uku, kana da ladan kayi ne, ladan saukan alqur'ani mai girma za a baka da nassin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Wannan yana nuna falalan suran kenan ko da darajar ta. Me yasa sai an fassara ma suran zaka gane sirrin da ke ciki? Mun fahimta? Sai an gaya ma suran, don suran tsagoron sifar Allah da matsayinsa take nunawa. Don haka zaka gane me yasa take da wannan daraja da wannan falala. In muka zo karanta hadisai saura kan abin da shafi wannan, za mu ƙara jin alkhairin da ke cikin wannan sura. Za mu tsaya nan insha Allah. Hadisi wanda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.